Masu saka hannun jari a kasuwar crypto na da ƙwarin gwiwar bunƙasar fannin ƙarƙashin shugabancin Donald Trump, wanda a yaƙin neman zaɓensa a wannan shekarar ya nuna goyon baya ga wannan nau'in kuɗaɗe na yanar gizo. Ga fassarar rahoton Scott Stearns.
Da yake yaƙin neman mukamin shugaban ƙasa, Donald Trump ya kwatanta kuɗin crypto na Bitcoin a matsayin zamanin da Amurka ta shahara wajen sarrafa ƙarafa shekaru 100 da suka wuce.
Wannan ita ce irin turbar da aka gina Amurka a kai, kuma wannan shine tsarin da zai taimaka mana mu sake farfado da ƙimar Amurka.
Trump ya ce zai mai da Amurka ta zama cibiyar kuɗin kiripto ta duniya.
Trump ya ce idan kuɗin kiripto zai zamanto makomarmu nan gaba, ina son Amurka ta zama cibiyar samar da shi.
Bayan nasarar Trump, darajar Bitcoin ta kai wani matsayi mafi girma. Masu saka hannun jari na kuɗin intanet sun samu ƙwarin gwiwa kan alkawuran Trump na sassauta sa ido kan kuɗin crypto daga hukumar kula da hannayen jari ta Amurka, inda masani Garrick Hillman ya ce gwamnatin Joe Biden ta yi amfani da tsauraran matakai don hana wasu miyagu amfani da shi.
It did arguably have a chilling effect.
Hakan dai bai yi wa baragurbin da ke son shiga harkar ta crypto daɗi ba. Saboda haka idan aka samar da sassauci a kasuwancin wannan nau'in kuɗi, hakan zai janyo ƙarin tururuwar baragurbi cikin hada-hadar, wanda hakan zai yi mummunan tasiri ga masu sha'awar saka jari a fagen na crypto.
People looking to adopt this as a real asset.
Tawagar Trump da ke goyon bayan crypto tana duba wasu sauye-sauye kan yadda za a tallafa kasuwancin wannan harka, a cewar mai sharhi kan kasuwanci Susannah Streeter.
The policies that they have
Manufofin da suka gabatar sun hada da samar da rumbun adana Bitcoin da sauran kuɗaɗen crypto, saboda ana ƙwace kadarorin masu aikata manyan laifuffuka, amma kuma ana sayar da su. Amma dabara a nan ita ce ba wai kawai a riƙe kadarorin ba, a'a, har ma a samu ƙari cikin 'yan shekaru masu zuwa.
Assets, but add to them in the next few years.
Streeter ta ce tsarin da Trump ya bayyana ya fi nuna alamun zai kare bukatun crypto wajen barin yaduwar hada-hadarsa.
The team has also
Tawagar har ila yau ta nuna ba ta goyon bayan samar da babban bankin kuɗaɗen na crypto ta hanyar samar da nau'in dalar yanar gizo, gudun kada a daƙile yaduwarsu, matakin da fannin hada-hadar kasuwancin kuɗin na crypto baya goyon baya.
Sannan akwai Elon Musk, wanda kamfanin motocinsa masu amfani da lantarki na Tesla ya mallaki babban adadi a kasuwar ta Bitcoin. Musk ya shiga yaƙin neman zaɓen Trump a watan ƙarshe, kuma yanzu zai jagoranci ƙoƙarin da gwamnati mai shigowa ke yi na inganta aikin gwamnati.
Ban taɓa shiga siyasa dumu-dumu a baya ba, amma yanzu na shiga saboda ina ganin makomar Amurka na cikin haɗari.
Hillman ya ce Musk zai taka muhimmiyar rawa wajen aiwatar da shirin Trump na bunƙasa fannin kuɗaɗen crypto.
He's a big fan of Dogecoin.
Shi mai ƙaunar Dogecoin ne, wanda ke da nasaba da aƙidarsa da ke nuna cewa abin da mutane suka fi ƙauna shine yake yawan faruwa a ƙarshe.
Har yanzu kuɗaɗen yanar gizo suna fuskantar cikas wajen samun karɓuwa tsakanin jama'a, inda alƙalman binciken cibiyar Pew suka nuna cewa kusan kashi 2 cikin 3 na Amurkawa ba su amince da saka hannun jari a wannan fanni ba, ko kuma ba su da tabbacin hancin amfani da kuɗaɗen na crypto.